Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima da Allah ya mana, ni'imar musulunci da imani da sunna. Muna godiya ma Allah bisa ni'ima na 'yan uwantaka. Kuma muna godiya ma waɗannan manyan malamanmu da Allah ya ba su daman ziyartar mu domin gabatar da waɗannan darussa da aka fara gudanar da su, da kuma daura da gobe za a fara insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sanya cikin mizanin ayyukan alkhairin, Allah ya sa na daga cikin aikin da za ku amfana ranar alkiyama. Sauran 'yan uwa da ake tare, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya karɓi waɗannan ayyuka. Yana daga cikin ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa bawa, manyan ni'imomi, shine ya sanya shi cikin hidima wa addininsa. Wani duk waɗannan ni'imomi Allah ya mishi, amma ya taƙaita ne kan bauta ma Allah. Akwai bambanci tsakanin kai ka yi ibada da kuma ka yi hidima wa addini. So idan mutum kaga ya yi sallah, wannan wa kansa yayi wa, in ya yi azumi wa kansa yayi wa, in ya karanta Alkur'ani ma kansa yayi wa. To akwai kira kuma da Allah ya yi na hidimta wa shi addini. Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyyin man ansari ila Allah. Shine irin su in tansurullah yansurkum wa la yansuranna Allahu man yansur. Duk wani wadda kaga Allah ya mishi alfarma mafi ƙololo a cikin bayi, so za ka samu wannan alfarmar, wannan falalar an mishi ne saboda hidima wa addini. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su kere kowa da abin da suka kere shi saboda yawan sallolinsu ko azuminsu ba. Sun kere kowa ne saboda hidimta ma addini da suka yi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba ya kere sauran sahabbai ba ne saboda yadda ya fi su qiyamul laili da salloli da sauransu, amma sadaukarwa da yayi wajen hidimta ma addini. To haka ko tsakanin manzanni ne kaga wani gaba da wani, to sai ka samu ɗawainiyarsa a harkan yaɗa addinin da da'awa ta ɗara na ɗan uwansa. Ka bibiyi dukkan waɗannan ulul azmi min rusul, tun daga kan Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Musa, Annabi Isa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ka gan shi a cikin hidimar addini, duk wanda ka gan shi, nakan gaya ma 'yan uwa, ni ko agaji na ga mutum yakan yi, wallahi nakan ji daɗi. Duk wanda ka gan shi a cikin hidimar addini, to duk yadda ka gan shi, wallahi akwai sauran alakarsa da Allah da bata yanke ba. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa idan kana so ka gane matsayinka a gun Allah, ka dubi position da Allah ya baka a rayuwa. Idan Allah na son bawa, sai ya sauƙaƙe mishi addini, ya sauƙaƙe mishi hidimta ma addini. Wanda zai ba da kansa wajen irin waɗannan tafiye-tafiye, kaiwa da komowa, ba kuma don wani abu ba, sai don karantaswa, kira zuwa ga Allah. Wallahi ba wani aiki da Allah ya ba ma bawa mafi tsada irin wannan aikin, domin da shi ya zaɓi zaɓaɓɓunsa, da shi ya zaɓi zaɓaɓɓunsa. Yana ba da mulki, yana ba da duk abin da yake bayarwa, amma su sai ya zaɓe su da wannan aiki. Fatar mu Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya kuma daga cikin ayyukan da za mu amfane shi ranar alkiyama. Nan Allah ya saka muku, Allah ya sa a yi waɗannan programs lafiya kuma a gama lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarku da zuriyarku albarka, Allah ya ƙara ma iliminku albarka, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Da kuma wannan hanya ta da'awa ko karantaswa. Mafi girman abin da ya kamata mutum ya tanada shine ya ɗauke shi a matsayin ibada. Aiki ne da ake samun kusanci zuwa ga Allah da shi. Abu na biyu, mutum ya tsaya a matsayinsa. Shi ilimi na ɗaya daga cikin waton abin da bayi karɓa shine garaje. Bayi karɓan garaje a cikinsa. Duk abin da ka sani, musulunci bai ƙayyade iya abin da sai ka kai wannan matakin kafin ka ma mutane wa'azi ba. Kuma musulunci bai ƙayyade wani abu da za a ce sai ka kai tukunna ka koyar ba, amma dai in za ka koyar, ka koyar da abin da ka iya. Idan za ka yi umarni ko ka yi hani, ka yi da abin da ka sani, ya zama abun kana da ilimi a kansa. Duk kashin abun Ubangiji zai sami shi albarka. Amma duk lokacin da mutum ya yi yunƙurin fita ko jan kansa zuwa ga abin da ba shi ba ne na ilimi, to ilimi bai karɓan wannan. So kuma duk abin da Allah ya ba wa mutum, da yawa cikin malamanmu da suka yi ta rubuce-rubuce da sauransu, waɗansu ba irin ilimi ne babba da kake ganin shi ba, amma iya abin da suka samu da yake an yi shi da ikilasi kuma an yi shi domin hidimta ma addini, Allah sai ya albarkace shi. Saboda ka tsaya wajen karatun addini tsakaninka da Allah, ka ɗauke shi a matsayin ibada, ka ɗauka kuma na daga cikin abin da ke kanka, abin da ka sani za ka sanar da shi. So wannan mutum zai samu taimakon Allah a kai. Abu na gaba shine game da maganan gudumawa wajen ba ma al'umma gudumawa. So wannan ko jiya mun yi dogon tattaunawa a nan da 'yan uwa. Ni abin da ban yarda da shi ba tuntuni shine, wato ban yarda cewa abin da ko gwamnati ne ta gagare kuma ce ni barin iya yin abin da zan iya yi ba. So idan aka tsaya wannan jiran, sai a yi ta mutuwa ba a yi komai ba. Saboda haka a yadda kake nan akwai gwargwadon abin da za ka iya yi. Da Allah subhanahu wata'ala yake cewa in tansurullaha yansurkum, mutane sun fahimci abin bai bai. Shi cewa yake a yadda kaken ka taimaki Allah, ma'ana ka taimaki addinin Allah sai ya taimake ka. To amma da yawa su suna juya ayar ne, suna jira sai Allah ya taimake su tukunna su taimake shi. Shi kuma abin da yake magana a hakan kan nan yanzu yadda kake kai hidima wa addini sai ya maka. Saboda haka duk waɗannan abubuwa da suke tasowa, ɗaiɗaikunmu da haɗakanmu akwai gudumawar da za mu iya ba mu al'umma. So dai ka sani kawai duk inda ka samu kanka ga wani irin abu ne kai da ka iya ba mu al'ummar ka gudumawa. Saboda kullum wani bawan Allah yake ce shi fa ya lura duk lokacin da kaga kai ba wani abu da zaka iya yi wa matsalolin al'umma, to kai ma matsalan al'umma ne. In dai har ka dubi kai ba abin da zaka iya yi, akwai abin da zaka iya yi. Alal aƙalli abin da yake faruwan ka kame daga ba da gudumawa wajen lalacewan abubuwa. So ka yi wani abu ma al'umma. Saboda haka lokacin da mutum ya samu dama ko wani abu makamancin haka, ya tashi ya ba da gudumawar da zai iya bayarwa. Sannan maganan makarantu da kai gaskiya ne. Ko wata makaranta mai kyau, babbar makaranta ce, secondary school a garin nan, da ta ba da gudumawa wajen yaye zakakuran ɗalibai. Mun taɓa magana da ɗaya daga cikin waɗansu malaman kwaleji, yake cewa idan suka ga yaro ya zo da ƙarfin hadda na boko, cin jarrabawa lokaci ɗaya, ya ce su sun san daga wannan makarantar take, yanzu makarantar ta yi collapse. Kaga gudumawar da take bayarwa da taimakawa da makarantar take yi, to amma abin da ya durkusar da makarantar bai wuce miliyan 5 ba, wadda mutum ɗaya zai iya sa hannu a tada ita. Mun yi tafiye-tafiye ƙasashe daban-daban, mun je mun gani, za ka samu makarantar da take ci ake yayinta take da ƙarfi, wata za ka samu ta shekara 200. A nan duk makarantar da kaga ana yayinta sabuwa ce. Daga inda ta shekara 20, 30, 40 ta zama an abu na tinta. To su a can aka ce maka makaranta, wannan makarantar ita ce ake ji da ita, to da ka samu kakanninsu ma a makarantar suka yi. So kaga ba wani abu ba saboda kulawa da kuma shiga cikin hidimar al'umma da kuma manufa mai kyau. So saɓanin yadda abubuwa suke faruwa a tsakaninmu. So amma dai abin da na yarda da shi shine idan muka ce za mu yi aikin kuma za mu yi shi bisa manufa mai kyau, za a samu taimakon Allah. Saboda haka kowa ya ɗauka cewa shi agent ne na ba da gudumawa ma al'umma, shi wakili ne wadda shi ma zai ba da gudumawar. Duk abin da ake buƙata a yi za a yi da izinin Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi.